Yaro da Kuɗi, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda Nasir wucewa ya je ya shiga motar shi ya fita daga gidan, ran shi a ɓace ya ce, ai ko ka bar aiki ko baka bari ba, dole in samu wani wanda zai dinga kular min da aikin shi. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. Masu saurare, sai mu wuce kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali, wanda Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyin labarin in kawo muku shi. Baban gida kira ya rinka yi wa Maryam dariya bayan Nasir ɗin ya fita. Ya ce, kin cika raguwa, kika san kika kasa buɗe ƙofar nan. Na san inda na fiyo na ko Miftahu suna nan da tuni sun buɗe. Ke kin tsaya shirme, dube ki da Allah, sai nishi kike kamar wacce ta yi aikin ƙarfi. Ita ma dariya ta sa ta ce, wallahi ko na ɗauka zan iya buɗewa, ashe aikin babba ne. Dubi hannuna fa, ta faɗa tana nuna masa tafin hannunta. Dariya kawai yake mata har Malam Yawo ya zo ya zauna a gurin. Ya ce, ɗazun na je na samu Hajiya na faɗa mata halin da ake ciki. Baban gida ce, aikan ya fi gwara ma da ta san komai da wuri. Haka dai suka zauna suna tattauna maganar. Maryam ta miƙe ta shiga gida tana jin daɗi da farin ciki a cikin zuciyarta, ganin za ta daina aiki da rayuwa ƙarƙashin wannan wanda bai san darajar ɗan adam ba totally. Bangaren su Abdullatif kuwa, lokacin da mahaifiyar shi ta ji abin da yake faruwa daga bakin Alhaji Hassan, wato mahaifiyar Abdul, cewa ɗan uwan shi ya bar wasiya ko bayan babu ran shi a ɗaura auren Abdul da Maryam, sai ta yi tsalle ta dire ta ce wallahi ba ta yadda ba. Ɗanta ba zai auri wa'anda ba a san asalinsu ba, ba a san daga ina suka fito ba. Ba sa da in dai ma ita ce ta haifi Abdul, wallahi to ba ta amince a ɗaura ma ɗanta aure da 'yar mai gadi ba. Alhaji Hassan ya ce, dama ba ma buƙatar ki amince, dole zan cika wa ɗan uwana burin shi kafin ya mutu sanda ya bar min wasiyar cewa haka yake da buƙata, saboda haka ba ke kika haifi yaron ba, ni ne ubansa. Rike baki ta yi sosai akan maganar, inda Hajiya Zulai ta ja tunga ta ce ita fa bata amince ba, shi kuma ya ce babu abin da zai fasa tun da shi ya haife shi. Abdul ma ya ji daɗi kuma ya ji duk halin da ake ciki. To duk da haka yana nan akan bakan shi, sai tausar zuciyar mahaifiyar tasa yake. Hajiya Zulai kuwa sai zuƙa ta ake cewa yarinya yar iska ce, saboda kwanaki ma an neme ta an rasa. Saboda haka ta tada hankalinta akan magana, ta ce ita ba da yawunta za a yi wannan auren ba. Misalin 11:30 na dare Nasir ya shigo gida. Malam Ya'u na zaune a bakin gate, har yanzu bai shiga gida ba saboda Nasir bai shigo ba har a yanzu. Rediyo ce a hannunsa yana sauraron tashar Bello ɗan Dako, wato Rediyo Kano kenan. Da sauri ya ajiye rediyo ya miƙe ya je ya buɗe wa Nasir gate ya shigo da motar. Ya yi fakin ya fito kai tsaye bakin gate ɗin ya nufa inda Malam Ya'u yake yana ƙoƙarin mayar da ƙofar ya rufe. Murmushi ya yi sama-sama ya ce, Arama, ina son magana da kai. Malam ya juyo da ɗan sauri don bai yi tsammanin zuwan shi gurin ba. Ya ce, to to to, ai babu matsala Nasiru, ina sauraron ka. Nasiru ya gyara tsayuwarsa sosai yana kallon sa ya ce, ɗazun momi take faɗa min maganar da kuka yi da ita, cewar za ka bar aiki a gidan nan ko? Cikin mamakin malam ya ɗago kai yana kallon Nasir ɗin, yana mamakin yadda ya tsare shi da tambaya sai ka ce wani uban shi. Lallai yaron yana ji da izza. Amma saboda dattako irin na Ya'u sai ya ce, ƙwarai kuwa Nasiru, ina son fara kasuwanci ne. Ok, yanzu tsawon shekaru nawa kai a gidan nan kana aiki? Ina so in biya ka haƙƙinka ne kamar yadda shari'a ta ce. Nasir ya faɗi maganar kai tsaye kuma da alama haka abun yake a cikin zuciyarsa. Cikin ɗumbin mamaki game da al'ajabi malam yake kallon Nasir ɗin. Ya numfasa game da cewa, ka yi gaskiya Nasiru, ni tun lokacin da marigayi ya ɗauke ni a aiki a gidan nan ban mu yi da shi zai biya ni ba, domin na yi masa gadi don ya ban yi masa gadi don ya biya ni komai ba, saboda haka babu wannan magana tsakanina da shi har ya koma ga Allah. Nasir ya sauke ajiyar zuciya ce, ai na san da haka, yanzu dai ni ne mai gidan nan, kamar yadda zan je in ɗauko wani gateman ɗin in biya shi haƙƙin shi, ya zama dole in baka haƙƙinka kai ma. Arama ya ce, bana buƙatar komai Nasiru, na gode sosai da kulawa. Nasir ya buɗe jakar da ke a hannun shi ya fito da kuɗi kimanin 500,000 ya ce, ga wannan ka riƙe, ka haɗa da su gurin biyan business ɗinka. Allah ya taimaka. Cikin mamaki malam ya karɓi kuɗin, shi kuma Nasir ya juya ya shige faɗin shi. Da safe malam ya fito da kuɗi yana nuna wa anti, ita ma ta yi mamaki sosai sai ta ce kawai ya haɗa su tunda dai shi ba shi Ba shi ya nema a bashi ba. Haka rayuwar take. Malam Ya'u ya fara kasuwancinsa cikin sa'a sosai yake samun rufin asiri. Yanzu ya daina zama bakin gate kwata-kwata, da gari ya waye zai fita kasuwancinsa. Haka nan yanzu shine yake ɗawainiya da yaran shi gurin biyan kuɗin makaranta. Dama suna fi'u ne. Maryam tuntuni ta kammala karatunta kafin mutuwar Daɗi ya tsaya mata, sai da ta yi karatu sosai kuma takardunta sun yi kyau sosai. Shi yasa ma take son ta samu aiki ko a ƙaramin asibiti ne domin ta tsaya da kafafuwanta. Ita kan babu abun da za ta ce da Alhaji Hussein, kullum sai dai ta yi mishi addu'a samun rahama a gurin Ubangiji. Abdul yana a Lagos ya fara aiki sosai dai yanzu sai dai su yi waya su sha soyayyar su ta cikin waya. Ya ce in ya dawo za a haɗa komai a kawo, sai dai kawai a sanya ranar ɗaurin aure. Nasir kwata-kwata ta manta yau sharabunta ma da su haɗu sosai, ta yi bala'in kewarsa tun lokacin da suka haɗu a bakin gate bata ƙara ganin shi ba. Ɓangarensa kuwa abubuwa ne suka sha masa kai sosai, domin yanzu harkokin sun buɗe masa, ya daina zama sosai. Ko asibitinsa ma bai fiye zama ba in dai ba dole ba, saboda yadda kasuwancinsa ya bunƙasa, daga sun yi oda za ka neme ta ka rasa, ta ƙare, saboda kyawun motocinsa da suka shigo da su na nagartattu. Kuɗi sosai suka yi suna shi da Abbas, wato an sunan kamfanin Nasir and Abbas Motors, sunan kamfanin nasu kenan kamar yadda na faɗa. Nasir ya yi kuɗi na ban mamaki, lokaci guda sunansa ya zagaye ƙasashe. A yanzu ma a shirye-shiryen da ake yi zai tafi America, domin a can ma suna so su buɗe sabon kamfanin shi shi da wasu Turawa. Mummy ta yi mishi addu'a sosai, shi yasa yanzu kafin ta gan shi sai kayi da gaske sabida yawan zirga-zirga da yake yi. Misalin 7 na dare Nasir ya shigo gidan cikin wata sabuwar motar shi mai masifar kyau da tsada. Yana kwance a bayan mota, direban shi ne Tony yana jan shi. Gefen shi kuma ɗaya daga cikin bodyguard ɗin shi ne a zaune. Tony ya yi parking ɗin motar a inda ya tanada. Nasir ya fito daga motar, hannun shi riƙe da wayoyin shi. Ya yi wani haske sosai saboda yadda hutu ya zauna, yana sanye da ƙananuwan kaya as usual kamar ko da yaushe, kanshi sanye da wata facing cap mai uban tsada. Kai tsaye part ɗin Momi ya nufa. Gis ya bi bayan shi riƙe da jakar shi da wasu takardunsa. Kana ganin yadda yake tafiya ka san yayi bala'in gajiya. Ga wata shegiyar yunwa tana sassaƙar cikinsa kamar za ta cinye masa hanji. Da ƙyar ya yi lallaɓo ya falo ya zube kan kujera kusa da bakin ƙofa, cikin gajiya ya ce, "Ya Allah." Gis ya tsaya a kan shi yana zare ido. Nasir ɗin ya waigo kawai ya miƙa mishi hannu ba tare da ya ce komai ba. Ai da sauri ya miƙa masa kamar ƙaramar jakar haɗe da takardun hannunsa. Kawai ya yi mishi alama ya tafi. Ko da yake ya fita nan bakin ƙofa ya je ya tsaya kawai yana bin harabar gurin da kallo. Mummy ta sauko daga sama saboda jin motsi, san ma bata tsammaci shigowarsa ba yanzu. Cikin mamaki ta ƙaraso inda yake zaune tana kallon sa ta ce, "My son, yau da wuri haka?" A jin zuciya ya sauke yana ɗan yamutsa fuska ya ce, "Wallahi Momi na gaji ne. A yi ta abu ɗaya babu ji babu gani. Yau hutawa zan yi wallahi, duk mai son gani na sai gobe ƙarfe 2 na rana, domin sai na yi bacci a gida yau." "Dole mana ka ce haka. Kai ne nan kai ne can. Abincin kirki ma baka tsayawa ka ci. Ya kamata fa ka huta tukunna." "Momi, yanzu man yunwa nake ji wallahi." Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Momi ta ce, "Ai ko yanzu sai dai in shiga kicin in girka maka abinci da kaina, domin na san ba za ka ci tuwo ba." "Momi, wa ya faɗa miki? Sosai zan ci in dai miyar ta yi min." Momi ta yi dariya ta ce, "To dole ma ta yi maka miyar saboda wacce ta yi gwana ce a fannin girki." Tare suka isa dining ɗin suna hira cikin fahimtar juna. Momi ta haɗa mishi tuwon semo, miyar egusi. Ta ji wadataccen naman rago ga man shanu, sannan ta haɗa mishi farfesu na kan rago, gefe guda kuma lemu ne mai sanyi a cikin abun sanyi. Nasir ya ji duk yunwar da yake ji ta taso saboda yadda ƙamshin girki ya cika masa ciki. Ya yi bismillah ya fara cin abinci. Mummy ta ce, "Wai cin tuwon da cokali mai son haka ake yi? Yanzu kana jin daɗi a haka da kake ci da cokali?" Dariya ya yi kawai bai ce mata komai ba. Ya ci gaba da cin tuwon shi. Yau yaushe rabon shi da ya samu abinci mai gamsarwa irin na yau ya ci. To dama shi ba gwanin cin abinci ba ne, ya fi kauri gurin kayan zaƙi, musamman ma madara da kalolin biskit da alawa. Bini bini shan sweet tamkar ƙaramin yaro. Sai Momi ta yi da gaske yake tsayawa ya ci abinci ko lokacin da yake a yaro ma. Dama in ya shiga gurin anti ita ce take bashi girkinta irin na gargajiya lokacin. Yayi ta ci yana santi, amma yanzu yau yaushe rabon shi da cin girkin antinsa. Yanzu da ƙyar ya cinye ɗaya Duk kurarin yunwar da yake, ba wai don ton ya gimshe shi ba, sai don cikin shi ya cika. Ya ɗauki tissue ya goge bakin shi, fuskar shi ɗauke da fara'a ya ce, "Mommy, abincin nan yayi tasting sosai da sosai, na ji daɗin shi." Mommy ta yi dariya tana nuna plate ɗin ta ce, "Duba fa dan Allah, sai ka ce wanda ya ci malmala uku. Har yaushe ka gama cin abincin da yawa har za ka gane tasting ɗin shi?" Mommy, ji nake ciki na kamar ya fashe yanzu. Na ƙoshi sosai, amma ki aje min, anjima zan ci. Ya faɗa yana kallon ta. Mommy ta ce, "Ɗumame kake so ka ce?" Eh. Ya saki dariya yana sosa kunnen shi da key ɗin motar shi ya ce, "Eh mommy, ki aje min shi, gobe insha Allah zan karya da shi." "Allah ya sa," mommy ta faɗa tana taɓe baki. Yana dariya ya ce, "Da gaske Allah nake mommy, wallahi zan ce." "To mai na ce?" "My son, Allah kai mu lafiya na ce aiko." "Amin mommy na." Mommy ta gyara zama tana kallon shi sosai ta ce, "Dama akwai magana da nake so mu yi da kai, my son." Cikin damuwa ya kalle ta ce, "Mommy, ina sauraron ki, Allah ya sa ta alkhairi ce." "Jiya kawunka Alhaji Salisu ya zo min da wata magana. Wai kafin daddyn ka ya rasu ya ce da shi ya aura maka ‘yarsa Mubina. Haka ne wai?" Shiru yayi kawai yana kallon ta. Sabida rashin rin shi ya rasa ma abin da zai ce jin magana da momin ta zo masa da ita. "My son, kana ji na faɗa, ka yi min shiru kawai. Ka sa min ido me?" "Mommy, I don't know. I don't know." "Kamar ya baka sani ba?" "Mommy, to me kike so in ce miki? Hmm? Kina ganin tun da daddy ya rasu mutanen nan ba sa ƙara waiwayar inda muke ba. Sai yanzu kawai za su zo miki da wani zancen sa? Wanda daga ji ma kin san tsari ne domin biyan buƙatar kansa. Duk wani abu da suke da kumbiya kumbiya duk ina da labarin shi. Saboda haka babu wani maganar a yi maganar da ya da daddy. Wani ya bar wasiya ko bayan ran shi a ɗaura auren Abdul da wancan ko yarinya. Ke ma a gaban ki aka yi haka. Amma maganar Uncle Salisu ya zo miki da wata magana wai ni? Wallahi ba da ni ba kam." Mummy ta ɓata fuska tana kallon shi ta ce, "Ya za ka ce in daina maganar kwata-kwata babu ita? Yanzu kana nufin haka za ka yi ta zama ne babu aure? Kullum aka yi maka magana sai ka ce kai kaza kaza, kai kaza kaza. Ka san abin da ba zai yiwu ba kenan, in zuba maka ido ina kallon ka babu aure. Ya zama dole ka fito da matar aure a wannan lokacin. In ba haka ba kuwa duk irin hukuncin da kawunanka suka yanke a kanka babu ruwana wallahi." Momi ta ƙara shi magana tana sauƙi ajiyar zuciya dan ranta ya ɓaci matuƙa. Shi ma fuskar shi ya haɗe sosai, cikin zuciyarsa ya ce, "Lallai yanzu za mu yi faɗa da momi kenan. Momi, wai duka shekaru na ma nawa ne da zaki bi ki ɗaga hankalinki akan rashin aure na? Har yanzu ban kai shekara 30 ba fa. Ina 27 yanzu, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Aure lokaci ne, in ya zo zan yi, amma ni babu wata Mubina da zan aura saboda ta yi min tsufa da yawa." Mumi ta harare shi tana jan tsaki ta ce, "Wallahi babu ruwana, ka je ku karata can da Salisu, domin ba za ka ja min zagi ba na gaya ma." "Mumi, ki ƙyale ni da shi kawai." Nasir ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa tamkar wani ba ɗan uwan baban shi ba. "A'a, ni dai ban ce maka ka je kai masa rashin kunya ba, domin na san halinka sarai." Dariya Nasir yake yana ƙoƙarin shigewa bedroom ɗin shi. "Wai momi, me yasa mutumin nan ya kasance mai faɗar gaskiya? Sai ki ga bashi da farin jini in na kasance. Momi, wai me yasa mutum in ya kasance mai faɗar gaskiya sai ga bai da farin jini? Ni yanzu faɗar gaskiya da nake yi yasa ake ganin rashin kunya ta kuma duk suka bi suka tsane ni ko? My son, baka san duniya yanzu ta zama abin da ta zama ba? Allah dai ya kyauta. Kullum dai ni gargaɗin da nake maka shine ka riƙe gaskiya duk inda kake." "Insha Allah momina." Ya faɗa yana ƙoƙarin shigewa bedroom ɗin. Tsab ɗakin momi, ɗakin komai a muhallin shi yake, in ban da kamshi babu abun da yake tashi a ɗakin. Ya zube wayoyin shi kan bed ya nufi toilet domin yin wanka. Wani irin bacci yake ji, gashi yana so ya duba desktop ɗin shi saboda ya kwana biyu bai san ma me asibitin shi yake a ciki ba. Ya san dai Dr. Safiya za ta kula da shi sosai, amma to dole gobe ya leƙa ya ga abin da yake faruwa a cikin asibitin. Wanka ya fito ya sa wani kayan wanka tare da ya sa ko da vest ne, ya zauna gefen gado yana duba wayoyin shi. Jikin shi yayi sanyi, jikin shi yana jin kansa cikin irin yanayin nan da ya fara ji na feeling da ke so masa yanzu yanzu. Kwata-kwata kwana biyun nan abin da yake ta fama da shi kenan. Duk abin da yake daurewa kawai yake. Wayar ya aje a gefen bed din ya kwanta rigingine game da ɗaura hannuwan shi duk biyun a saman kanshi, idanuwan shi a lumshe. Shi kaɗai ya san halin da yake a ciki yanzu. A yanzu fargabar shi ma kar ya kwanta bacci ya yi mafarki da wannan fitinanniyar yarinyar ta zo ta dame shi cikin bacci. Shi yasa ma yake jin tsoron yin bacci. Ya miƙe da sauri ya nufi firij ya ɗauko lemun tsami ya raba guda biyu.
Ya sanya a bakin shi yana tsotsa. A halin da yake ciki, shi kaɗai ne zai iya rage masa wannan abun da yake damun shi a marar shi. Ko toilet ɗin ma ba zai masa, ko tablet ɗin ma ba zai masa abun da lemun tsami zai masa ba. Shi yasa ma yake ajiye shi da yawa cikin firij domin aikin ko ta kwana. Da ƙyar bacci ya ɗauke shi mai cike da wahala da mafarkin Maryam, gashi yana yin sex da ita cikin garari. Don haka a firgice farka misalin ƙarfe 3:30 na dare. Ya farka ya miƙe zaune, sai gumi ne ke keto masa tamkar wanda ya tsere. Jikin shi yake dubawa yana jan tsaki, duk ya ɓaci, babu yadda ya iya. Haka ya miƙe ya shiga toilet ya tsarkake kanshi, ran shi a mugun ɓace, ya rasa wani irin bala'i ne wannan. Yarinya ta zame masa ƙarfin ƙafa, ta shiga rayuwarsa, ta dabaibaye shi sai ka ce aljana. Shi yanzu ma tsoronta yake wallahi, kwata-kwata ma baya so ya ƙara ganinta, domin ganinta ba alkhairi ba ne a gare shi. Haka ya fito ya sanya jallabiya ya fara faransa ƙar, sannan ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah, ya fara sallah. Abin da ya fara da shi shine raka'atainil fajr. Ya jima yana addu'a wanda duk rabi ta daɗin shi ce sosai yake zubar da hawaye, saboda shi kaɗai ya san baƙin ciki da yake in ya tuno daɗi. Yayi bala'in kewar shi sosai, yana tausayin momin shi sosai da sosai, shi yasa yake biye mata duk abin da ta zo masa da shi. Bayan ya dawo daga masallaci sallar asuba, kwanciya yayi kawai, cikin ikon Allah bacci ya ɗauke shi mai nauyin gaske. Mummy ta sauka daga saman misalin ƙarfe 8 na safe. Uwani na ta faman goge-goge. Bayan ta gama shirya dining suka gaisa da Mummy cikin mutunci da mutuntawa. Ta ce, "Kin ji motsin Nasir kuwa?" Cikin natsuwa Uwani ta ce, "A'a Hajiya, bai fito ba." Mummy ta ce, "Maybe bacci yake, domin ya ce yau bacci zai yi ni." Uwani ta yi murmushi ta ce, "Ai gwara ma ya huta kuwa, yaro mai hankalin manya. Abun da yake wallahi ɗan shekaru 50 ba zai yi ba. Ai Nasiru yana da hankali da sanin ya kamata, kuma yana da halacci ga taimako Hajiya. Nake faɗa miki, kwana 3 da suka wuce ya sa Nura ya kai min kayan abinci komai da komai, sannan ya ɗora da kuɗi wai na ya cefa ne." Mummy ta yi dariya tana kallon uwan ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna min zuwan wannan rana." Uwani ta ci gaba da cewa, "Wallahi kuwa Hajiya, na ce ni mai zan yi ma da kayan abinci tunda komai ina samu a gidan nan. Sai kawai na miƙe na kai wa kanwata Furera can ƙauye. Ta yi murna sosai har da kuka, domin tana fama da mijinta baya aikin komai, ga yara biyar duk ita take ɗawainiya da su." Mummy ta ce, "Aisha, Aisha uwa ne, amma baki taɓa faɗa min ba sai yanzu. Gashi kullum ana fitar da abinci a gidan nan, me yasa kika yi haka dan Allah?" "Wallahi Hajiya, sha'anin mantuwa ne kawai, amma insha Allah zan kiyaye." Uwani tana faɗa tana karkaɗe kujera. Mummy ta ce, "Shikenan, yanzu in ya fito zan mishi magana ya sa sunanta a list. Duk ƙarshen wata sai a dinga fitar mata da nata." Uwani ta riƙe godiya, ta rinƙa godiya tana ji kamar ta ma Hajiya sajjada tsabagen murna. Mummy ta ce, "Babu komai, duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi." Mummy ta ce, Momi mace ce mai matuƙar tausayi sosai kuma bata da girman kai. Tana zama ne da masu aikin ta su yi hira cikin mutunci, shi yasa suka saba da juna sosai. Cikin natsuwa take tafiya, tana sanye da hijabi har ƙasa kamar ko da yaushe. Duk kwakwar mutum ba za ka taɓa gane wani irin kaya ne a jikinta ba, saboda hijab ne har ƙasa yana ja da ƙasa, saboda yadda hijab ɗin ta yi rufe ta ruf ruf kamar matan da take ta kaba. Idon ta sake kuma da niƙab. A gajiye take tafiya saboda tsananin gajiya, ga yunwa ta ci ta cinye ta, saboda lokacin da za ta fita bata yi kyakkyawan kari ba. Ruwan shayi kawai ta kurɓa, ko madara ma babu. Wata friend ɗinta ne ta ce jiya ta yi mata waya cewa akwai wani asibiti da suke neman ma'aikata, ta zo su je ko Allah zai sa a dace. Shi yasa ma ta sa idanta idan ta hana idanta bacci ta yi ta asibanci suka tafi. To sai aka yi rashin sa'a domin sun gama ɗiban ma'aikata, ko za su ɗauka ma sai nan da wata 2 ko kuma kwana 2. Saboda haka ransu a ɓace suka fito daga asibitin, kowanne ya yi nashi guri. Haka take tafiya a ƙasa har ta shigo estate ɗinsu. Nan ma kafin ta isa gida akwai tafiya sosai. Babu yadda ta iya, ta ci gaba da bin gefen kwalta tana tafiya. Agogon da ke a hannunta ta kalla, lokacin ta ƙaraso kusan misalin 12 har da minti 1 daidai na rana. A fili ta ce, "Yanzu wannan rana da ake kwalawa duk a kaina ta ƙare." Ƙaramar ƙofa ta turo ƙofa kai tsaye ta kutsa kanta cikin gidan. Karab idanunta suka sarƙe guri guda. Nasir ya sauri ya ɗauke kanshi daga kanta yana jan ƙaramin tsaki, saboda ya gane ko wace ce duk da yadda ta ɓoye jikinta. Ko daga bacci ya tashi sai ya gane ta. Ya mayar da hankalin shi kan Tony, suka ci gaba da magana da suke yi. Maryam kuwa gabanta ne ya yanke ya faɗi lokacin da suka haɗa ido, zuciyarta ta rigayi ta tsorata, haka ta ci gaba da harbawa. Yau watan ta 3 rabonta da ta sa shi a idonta. Lallai uncle haka ya zama.
Kwata-kwata ya sauya mata, ya yi uban haske da ƙiba, ga wani kwata miliyon da ya aje wanda ya yi wa fuskar shi mugun kyau sosai. Ta dinga kallon shi ta cikin niƙab ɗinta har ta zo ta wuce shi ta nufi ɓangaren nasu, gabanta bai daina bugawa ba. Jiki a sanye ta zube a tsakiyar gida tana sauke numfarfashi. Gaskiya bata gaji da ganin shi ba. Dole an jima ta shiga gurin momi yadda za ta fi morewa ta kalle shi yadda ranta yake so. Anti ta ce, "Ke kuma me kin dawo kin zube wa mutane a hanya eh?" "Wallahi anti na gaji, ga yunwa gaba ɗaya damuna yake." "To ina ruwan wani? Ko wani ne ya ce lalle har sai kin tsaya kin ci abinci kafin ki tafi? Ba ke kika hana kanki abinci ba? Haka kawai kin nace lalle sai kin yi aiki, ko uwar me kike nema wanda ba kya samu oho?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai anti, don Allah ki min fatan alkhairi, kin ga yanzu ma wallahi ba mu dace ba. Allah ya kyauta," anti ta faɗa. Ta ci gaba da cewa, "Wato ke ana maganar aurenki kina maganar neman aiki ko?" Maryam ta zumbura baki ta ce, "Anti, Abdul ɗin ne da kansa fa ce in nema. Kuma shi ma ya karɓi takardu nawa ya tafi da su Lagos, wai zai duba min a can." Dariya abun ya ba anti. Bata ce mata komai ba, kawai ta wuce ta nufi kicin tana dariyarta. Ita ma mamakin yarinyar take bata sosai. Tana da zuciya, tana kuma so da ƙaunar iyayenta. Gashi ita mace ce, ta san duk wannan abun da take domin su take yi. Cikin mutuwar jiki ta miƙe ta nufi ɗaki, ita kaɗai ta san abin da take ji a cikin zuciyarta. Wanka ta shiga yi duk da cewar ta yi da safe kafin ta fita, amma yadda take jin jikinta haka in ba wankan ta yi ba ba za ta ji daɗi ba. Tana yi tana tunanin yadda za ta yi ta ƙara ganin uncle ɗin. Wata zuciya ta ce mata kawai ki tafi gurin momi kai tsaye. Can ne za ki fi ganin shi sosai, saboda haka cikin sauri take komai. Ta shirya tsab lokacin antin ta kammala abinci. Sai ta nufi kicin ɗin ta ɗibi iya yadda take ganin za ta ishe ta, ta fito ta zauna a falo ta fara cin abincin. Ta ce, "Anti, ina suna fiyo ne? Na ji gidan shiru." "Kin manta sun fara zuwa makaranta saboda lokacin saukar su ya matso ko?" "Eh haka ne, sai yanzu na tuna, ni ma lokacin da za mu yi haka, haka muka yi ta wannan zama a makaranta." Hira suka yi sama sama, Maryam ta ce, "Anti, zan leƙa gurin momin mu gaisa." "Sai kin dawo, ki ce ina gaishe ta." "Za ta ji anti." Maryam ta miƙe cikin natsuwa ta nufi faɗin momi. Kanta a ƙasa take tafiya sai ta fara jiyo wani mugun ƙamshi, ta yi saurin ɗaga kanta. Nasir ta hango tsaye shi da wani wanda ba za ta taɓa mantawa da fuskar shi ba, wato Tony, ɗaya daga cikin yaran Nasir ne. Kallon shi take sosai, yana cikin suit masu tsadan gaske, hannun shi duk biyun suna zube cikin aljihun wandon da ke a jikin shi. Suna magana da Tony, san ma bai ganta ba saboda ya ba wa hanyar da za ta fito baya. Cikin zuciyarta ta ce Allah ya sa ba fita ma zai yi ba. Tony ya riƙe satar kallon ta har ta ƙaraso dab da su kanta a ƙasa. Nasir yana wa Tony magana amma yana can yana kallon wani guri daban. Tsawa ya buga masa ya ce, "Ya ina maka magana kana wani kalgur?" Kafin ya ƙarasa maganar yayi ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falo. Ya sauri ya juya, gaban shi ya faɗi lokacin da suka ido huɗu da ita. Yanzu babu niƙab, haka nan babu hijabi, babu safa. Tana sanye ne cikin doguwar riga irin ta Larabawa, tana nan ta nannaɗe kanta. Rigar baƙa ce wulik mai manyan stones jajaye. Maryam ta yi bala'in kyau sosai. Nasir tsab ya ga yarinyar ta koma Nancy, shahararriyar mawaƙiyar nan ta ƙasar Saudiya. Sai ya ji ya yi saurin ɗauke kanshi yana jan wani mugun matsanancin tsaki. Maryam kuwa ta ji daɗi sosai saboda tun daga nesa ta ƙare masa kallo tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta shiga. Ya daka mata wata mutsiyaciyar tsawa ya ce, "Ke, ubanki kika aje a ciki zaki shiga? Allah a fuskar Fir'auna za a ci. Allah a fuskar Fir'auna a zuci ko? ‘Yar iska kawai." Maryam ta tsaya hannunta riƙe da ƙofa tana kallon shi, ranta ya matuƙar ɓaci da zagin da yake mata, amma sai ta basar kawai ta sassauta murya tana wani irin salo da idonta ta ce, "A'a, babu abin da na aje a ciki, zan shiga ne mu gaisa da momi." "Wuce ki ba mu guri, munafuka kawai, da baki zo kin gaita ta ba sai da kika ga ina gida ko? Wa za ki raina wa hankali ne? Ni baki san ko inuwar ki bana son ƙaunar in gani ba ko?" Ya faɗa cikin hargagi, domin har ga Allah abin da yake zuciyar shi yake faɗa. San ba shi da rufin asiri ko munafurci, shi yasa yake zaune lafiya. Asali ma baya shiri da munafuki. Shiru ta yi kawai ta juya za ta buɗe ta shiga. Nasir ya fisgo ta ya harbar da ita gefe guda. Ya nuna ta da hannu game da cewa, "Sai ki bari in na fita tukunna sannan za ki zo ki yi munafurcin naki ko? Tunda kin zama mayya, ke duk inda nake sai kin je gurin ko?"
Maryam ta miƙe tana karkaɗe jikinta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Uncle, Allah shine zai saka min da abin da kake min, dan ni dai ba zan yafe ba wallahi." Ba tare da ya ce mata komai ba, ya mai da hankalin shi kan Tony cikin ba da umarni ya ce, "Ka je ka ja mota, gani nan zuwa." Da sauri Tony ya wuce, shi kuma ya saka kai cikin falo, bai kuma kallon gefen da Maryam ma take tsaye ba, ballantana har ta samu arzikin da zai ci gaba da magana da ita. A fili ta ce, "Yau zan nuna maka wannan maitar dai da kake kira na kullum da ita ko? Yau sai na nuna ma." Sai kawai ta rufe mishi baya ta bi shi. Mummy na zaune cikin kujera, hannunta riƙe da remote tana canza tasha, ta ɗago kai tana kallon Maryam cikin dariya ta ce, "Daughter, yanzu nake zancen ki a raina wallahi, jiya kin sha aiki sosai." Maryam ta zauna kujera da ke fuskantar Momi tana murmushi ta ce, "Wani irin aiki, Momi na?" Aikin tuwo mana. Ai yayi albarka ma, ki ga mai son duk rashin cin abincinsa da abinci jiya. Duk rashin dukkinsa da abinci jiya fa sanda ya ci tuwonki. Ya yi mishi daɗi, gashi nan yana ci yana ɗuma yana cewa wai aje masa ɗumame. Maryam ta kalli Nasir yana zaune kan dining yana cin tuwo da aka ɗumama yanzu. Abun ya yi mugun ɗaure masa kai, ɗaure mata kai. Tabbas da ya san ita ce ta girkin da ba zai ci ba, amma dubi yadda ya zage yana cin ɗumame yanzu. Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Momi ta ce, "Yauwa, kafin ya kammala daughter, gyara mishi ɗakin nasa mana, kin san dai halin shi ko?" Maryam ta ce, "Kai Momi, wani irin hali ne da uncle ɗin kuma? Rigima ne da shi kamar wani yaro ƙanƙani." Momi ta faɗa tana taɓe baki. Dariya Maryam ta yi kawai ta nufi ɗakin Nasir ɗin kai tsaye. Cikin mamaki ya bi bayanta da kallo ganin ta nufi ɗakin shi. Ya girgiza kai kawai ya ce, "Wannan yarinya ba ta da zuciya wallahi, amma yanzu yanzun nan zan yi maganinta." To masu saurare, ko me zai mata in ya ce mata ya bi ta? Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin za ta kasance. Na gode sosai da kasancewanku tare da ni.